الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Lahadi a masallacin Juma'ar Izala da ke Gombe Line, masallacin a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. A nan muke karanta wannan littafi na Sheikh Ibrahim As-Saha'i, wanda ya yi shi zube, sannan ya zo ya waƙe shi, ya kira shi Ashalul Masalik, kuma yana da sharhohi da yawa, Sirajul Saliki, Misbahu Saliki da sauransu. A ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna kullum muke wannan karatu, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna da nesanta mutane daga shirka, haɗa Allah da wani, da bid'o'i da sauran miyagun ayyuka. Allah ya ji malam, Allah ya sa ya huta. Malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da sauran malamansa da iyaye burburansu. Wannan ƙungiya, Fadilatu Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir, bakin rai bakin fama. Muna addu'a Allah taimaki malam, ya ƙara masa lafiya, ya taimaki dukkan mataimakansa, malamai, gudanarwa, agaji, kwamitoci, sakatarori, masu taimakawa da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da shari da ƙarfi da hikima. Muna addu'a Allah sanya mana ayyukanmu a mizanin lada, ya yafe mu da muke haɗa nan muke ƙoƙarin gane wannan ilimi na musulunci a wannan littattafai na musulunci. Allah ya mana albarka. Wanda baya ganewa sosai, Allah sa ya gane sosai. Wanda yake ganewa, Allah ya sa ya ƙara ganewa. Wanda bai ganewa sosai sosai, Allah ya sa ya gane sosai sosai. Kuma Allah ya sa kuma ku riƙa karantar da wasu. Yawwa, don rowa ba kyau. In ka ga mutum marowaci, kuɗi ya hana, to da sauƙi. Wanda ya hana ilimi shine babban marowaci, domin shi wancan mai hana kuɗi bai iya hana ka shiga aljanna, ko zai iya? Aisha ta ma ya faɗa. Kaga akwai hikima a ciki saboda daɗewa a musulunci, in ji malam. Ya ce shi mai niyyar ala ba shi abin kyautar, in ya kyautar mu ji daɗi. Shi mai niyyar shi mana rowa, ala ba shi abin yin rowar, in yayi rowar mu ji haushi. Ya ce iyakarta dai mutum ya yi rowa ba shi hana mu shiga. Wallahi Shata ya faɗi haka. Kaga ashe rowar kuɗi ba ta hana shiga aljanna, amma tana da kyau ne? Yawwa, rowa ba kyau ko ta meye, amma babban marowaci wanda ya hana ilimi, don shi fata yake ka shiga wuta. Yasa malaman Izala kullum wa'azi, koyarwa, nasiha, waye. Allah ya mana albarka. Jagororinmu Allah taimake su, ba sa tsaye ba sa zaune sai sun faɗi gaskiya a ko'ina. Don Allah mu riƙa kwaikwayonsu gwargwadon iyawa fa, kowa gwargwadon ƙarfinsa. Yawa, samun ya fi ƙarfin bakin kaza sai doki. To mun karanta babu sahwi, kuma muka faɗi abubuwa da ya kamata in yi tambayoyi, ko ba haka ba?
Mun yi bayanin sahawun nan, wa zai amsa min tambaya ta ta farko? Na'am, na'am. To ga wanda zai amsa, bawan Allah, Allah ya saka da alkhairi. A wanne lokaci ne sai an sake yin niyya ake yin sujjada?
Lokacin da sai an sake yin niyya yin sujjada.
Eh.
Sujjada na ita sahun kenan.
Eh.
Lokacin da za a sake niyya shine in badiya ne. In kabliya ne kuma dama babu maganan ya fi wancan sallan da yake. Amma in badiya ne an riga an sallamce, nan ne za a tafi badiya.
To ya muka ce batun kabarar harama? Tunda ka ce ka fita daga sallah, ita kuma sallah tunda an ce walau ba da amin, kaga sallah ta daɗe shekara guda ai. To ya maganan kabar harama?
Ma'ana in sallah ta daɗe sa'an ya biya bai yi ba.
Eh.
Zai niyyar shiga sallah sai ya kabbara. Ya yi kabbara shikenan sai ya tafi sujjada.
Kabara nawa zai kabara harama sannan ya kabara shiga ba'diya? Ba wata kabara kenan da zai
In ya ce Allahu Akbar, ma'ana ya shigo sallah kenan ya abin nan, sa'an nan sai ya tafi badiya.
A tambaya ta ita ce kabara guda nawa zai yi?
Kabbara guda biyu zai yi.
To haka muka ce jama'a, ko ma ba ku gane ba kenan. Kabara nawa? Muktasar. Saboda tsakanin da na daɗe ban duba gun ba, amma isa na manta ba, da na koma sai na sake dubawa, sai na ce a alhamdulillah. Shehu Khalil ya ce da sharhinsa Jawahirul Iklil, ya ce kamar da raka'a kana tsoro watakila ta ƙarshe ce, ka shigo kenan ka tara an yi ruku'u, to kana shigowa kana ce Allah, ita ce kabarar ba guda don tsoro karka ce Allahu akbar, Allahu akbar, wai wannan lokacin kar ya cinye maka samun wannan raka'ar. Yana nan ku je likilil lawal shiwa ya tambaya amma ba a bashi amsa ba kenan. Baka duba da kyau ba. Bai samu ya duba ba, shi mai dan duba gu ɗaya ba bai samu ya duba. Allah ya yafe mana. Imamul Vaji shi ma sharhi ne al-Maliki. Kuna ji a cikin ana ce fil Muntaqa, kuna ji al-Muntaqa sharhin Muwatta ne, kuma Maliki ne yayi, kamar yadda Maliki ne yayi Muwattan, Maliki ne ya yi dogon bayani a cikin sharhin zai ci al-Muntaqa mai mujalladi 5 ko 6. Cap ne wai cap kaji ba. Ayyo ayyo Allah. Ya ce sujudu sahwi bayan sallama ake yi, don kuwa ba a yin ta da najasa, ba ta a yin ta tsirara, da yake an ce walau ba da amin ko? To kaga mutum watakila ta same ka ba a shirya ba, ka tuna ba ka shirya ba. Tab, a ce sallah ta tabara a gari kaza ko a masallaci kaza, badiya ta kama ni ban yi ba. To sai ka zo ka shirya ka yi alwala, ka tabbatar da ka yi tsarki kenan, ka yi alwala, ka sa sutura, domin sai da sutura ake yin sallah. To yanzu za ka yi ɗamarar yin wannan sujjada.
Shine kai mata tanadin da ake yi wa sallah. Ka zo ka yi kamar yadda muka faɗa, ka yi kabbara ce ta tafiya da niyya kuma, kar ka yadda baka yi niyya ba. Ƙabliya ce mai sauƙi don dama baka fita daga sallar ba, amma wannan shekara guda fa da rabanka da sallar, misali ko kwana biyu ne ma, ko kwana ɗaya, ko an jima ne ma dai ka fita daga sallar. Ina fata an gane. To ya ce wannan haka ake yi, kuma ake yin sujjadar. Wa yajibu an yakuna takbiratu at-takbiratu fi awwaliha takbiratul ihram, kabar harama ce. Kar ka ɗauka ka yi sallah ba kabar harama, dole ne a yi ta. Allahu akbar, ka yi kabar harama kuma ba sai ka sake kabar tafiya mai ba sujjada ba, guda ɗayan nan ta shiga ciki. Kamar dai yadda kun ga wankan janaba wajibi ne, wankan haida fa shi ma wajibi ne. To idan mace ta sadu da ko mijin ya sadu da matarsa, kafin ta yi wanka sai haila ta zo mata, to fa yanzu maganin wankan janaba babu shi, sai an jira haila ta ɗauke. Idan haila ta ɗauke, to ta yi niyya wanka biyun nan a niyya ɗaya ya yi, tunda dukkansu wajibi ne. To a nan ita kabbara guda ɗaya sunna ce, amma kabbara wato ta tafi ta yin sallah, amma kabbarar harama me farilla ce, saboda haka ta shiga cikin me waccan sunna ta shiga shikenan. Na tsaya na maimaita wannan karatu don akwai buƙatar hakan. Allah taimake, Allah ya ba mu ikon fahimta, ya ba mu ikon aiki da abin da muka fahimta, ya fahimtar da mu abin da ba mu fahimta ba. To bismillah. Wa mujzi'un amma wajab wala khafi wala sujuda mujzi'un amma wajab. Ba wata sujjada da take isa ga barin abin. Mutum ya manta fati, ya manta ruku'u, ko ya manta ɗagowa daga sujjadar da ya kai goshi ɗan ɗaga kaɗan bai zama ya zauna ba, ya bar rukuni. To wannan fa ke yi matuƙar bai kullo wata raka'ar ba, ya in ma a tsaye yake sai sujjada ta taɗa zu ɗaya na yi, yana tsaye a raka'a ta biyu, yana tsaye a raka'a nawa? Ta biyu. Sai ya tuna ashe ɗazu sujjadar da zan yi maimakon biyu ɗaya na yi, kharra sajida, ya faɗi ya yi sujjada, sannan ya taso. Idan da sai da ya gama karatun Fatiha ya yi sura, to ana so ya sake karatun. Ya yi karatun sura da Fatiha sai ya tuna, sai ya faɗi ya yi sujjada ɗazu da bai yi ba. To da ya miƙe tsaye yadda yake da, tun da ya yi karatu da, ana so ya sake wani karatun don kar dawowarsa da tsayuwarsa ba ta yi amfani ba. Da ya dawo ya tsaya kuma sai ya ruku, ana so ya sake karatu, ana so ya sake karatu. Jama'a mun gane ko ba mu gane ba? Wala khafifi sunnatin. Da shari'a ba a ce wato ba a ce raka'a saghira, ba a ce sura saghira, shira ake cewa don kaskanta abin da Allah ya girmama.
Ko sunna khafifa mai sauƙi, kabara ɗaya kamanta. Ko mustahabi a sallar asuba ba kai kunutu ba ashe, ko kuma ka yi tahiya, ka yi duk ƙarshen tahiya ka gama, salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ka yi ba ga Malikiya su wajautawa, mu kuma a wurinmu me mustahabbi, to ba sai ka yi sujjada saboda wannan ba. Ina fata ana ganewa. Rabbana wa lakal hamd ba sai ka yi ba. Jama'a mun gane ko mu gane ba? Kenan sunna mu'akkada sujjada ba ta isanta. Haka wato a sunna mu'akkada sai an yi sujjada tilas. Sunna khafifa ba sai an yi sujjada ba. Sannan mustahabbi an hana ka yin sujjadar ma. Mun gane jama'a? Wa yasjudu liqabli ma'al imami man adraka ar-rak'a bitamami. Wa yasjudu liqabliya, kuma yi sujjadar qabliya ma'al imami tare da liman. Man shine fa'ili. Man adraka ar-rak'a bitamami, man adraka ar-rak'ata bitamami, ki raka'a cikakkiya, yasjudu al-qabliya ma'al imami, to yayi sujada qabliya tare da Imam. Ka fara kai masabuki ne, sujada qabliya ta kama Imam. Ina fata an gane. To sai idan aka yi sallama, idan aka gama sallah, tun da dama ba za a yi qabliya din, manye sujjada, yanzu ka yi samu raka'a ɗaya, ko da ruku'u ka samu, ka samu raka'a. Saboda haka lokacin da Imam zai yi qabliya da shi kai sallama, ba'diya ta kama liman, ko da kai a ciki ko ba kai aka samu qabliyan, ba'diyan duk ɗaya. To da aka zo aka gama sallah, Imam ya sallama, kai sallar ka bata cika ba, ana bin ka bashin raka'a, to sai ka kawo ta yanka, don dama ba'diya ce, shi Imam sai da ya sallama yayi, kai kuma lokacin da liman ya sallama kai ba za ka yi ba, don ana bin ka bashin raka'a guda, sai ka kawo ta sannan kai ba'adiyarka. Allah sa mun gane. Ya ce wa akhara al-ba'diyya mutlaqan ajal wa in yukhali fihi ma 'amdan batal. Wa akhara al-ba'diyya, shi ma mu ya jinkirta ba'adiyya mutlaqan, saki ba kaidi, da Imam ta same shi ba Imam ta same ya duk ɗaya, yana jinkirta ba'adiyya. Wa in yukhali fihi ma 'amdan batal, idan ya saba wa biyun nan da gangan, sallah ta ɓaci. Fihi ma ai a cikin liman ya yi ƙabliya, kai kace kai ba za ka yi ba sai ka gama sallah, ka ga liman ya riga ya yi, kai ba ka yi ba, kace tun da an tsele maka da raka'a kai ma sai ka gama sallar ka sannan ka yi. Kun gane? Ko ba adiya ta kama Imam, ba za ka bari liman ya sallama ya yi ba. Kenan wannan biyu sun sabawa waɗancan, ka yi ƙabliya tare da liman, ka yi ba'adiyya tare da liman. Waccan ba'adiyya ka gama taka, Sannan ka yi sallama, sannan ka yi. Ina fata an gane. Idan ka saba hakan ta ɓaci. Na ƙabliya ma idan ka saba hakan ta ɓaci. Allah sa mun gane wannan karatun. Na'am, da kyau, da kyau, da ƙarfi, bitashdid. Wa kullu ma sahahu halal qudwa yahmuluhu imamuhu min sunnati. Ma kanuwarsa lokacin da yake koyi da liman, imamuhu min sunnati, shari'a musulunci, ya hamiluhu imamuhu, matuƙar abin sunna ne. Kuna ji ko? Ana bin liman kawai, ashe ka yi zama wan imam, kawai sai ka je ka tafi sujjada ba a tafi ba, ka taso daga ruku'u ba a taso ba, ka je ka yi sujjada, da ka ɗago sai ka ga liman yanzu ya yi sujjada, to ka tashi ka miƙe ka yi sujjada a tsaye, sannan ka yi sujjada. Ka yi ya nake tambayan kuke mun shiru? Mun sake faɗa kenan. Sai ka miƙe ka tsaya, sannan ka yi kila ka samu liman ma lokacin ya tafi sujjada ku'u, watakila ya tafi sujjada, ka bi shi ka yi sujjada. An gane? To idan ya yi wannan rafkanuwa, ai liman bai yi ba, shi kaɗai ya yi, ko shi ma liman ya yi rafkanuwar? Ladan bin imaminsa, ladan ya zo jam'i ta wannan. Amma farilla fa gaba ɗaya baka yi ba, har aka ce aka kullo wata raka, kullo wata rakar, to an tsere maka da raka'a guda, sai ka rama raka'a guda bayan sallama. Ya yi ko bai yi ba? Sai ya ce kullu sahawin bil imami kad nazal yatba'uhu mamumuhu walau fa'al. Wa kullu sahawin kad nazal, can rafkanuwar mamu ne kawai shi kadai, nan kuma rafkanuwa ta sauka akan liman, yatba'uhu mamumuhu, mamunsa ya bi shi su yi sujjada tare, walau fa'al, ko da ya aikata liman ɗin baya, mamun baya nan, liman abin wannan rafkanuwar ta same shi, to ya bi liman su yi sujjada. Ya ce su yi tare, in yayi shi ma ya yi, in ba ya ce sai ya gama sallarsa sannan shi ya yi tasa. Liman ko ya yi tasa tun ɗazu. Ya yi ko bai yi ba? Ya shiga? Ya fita? Ya shiga ya zauna? Alasa da gaske ne. Abin mamaki wasu wasu da littafin nan. Ban ji ba. Nazala. Nazala sauka? Eh. Kullu sahabin nazala bil imami. Dukkan rafkano da ta sauka kan liman. Rafkanuwa ta sami liman ake nufi. Ba nazala minas sama'i ba. Ko ba ka bai nazala sai ce da minas sama'i kenan. To ba shi ba. Kun gane? ولم يقم يقضي الذي قد فاته حتى يفي إمامه صلاته. Yace walam yaqum yaqdi alladhi fat ma fa qad fatahu.
Shi mamu ba zai miƙe ya rama abin da ya kubce masa ba in ya zama masubuki hatta ya fi imamuhu salatahu, sai limaminsa ya gama sallah. Karka ce an zauna ana tahiya kuma ana bin ka raka'a ɗaya, ya ce kai da zaman banza ba garan ƙara su raka'a ta ɗaya ba. Wai in ji wani, wai da zaman banza ba gara ya ƙaro raka'a ɗayansa ba. Kuna ji? Sai ya ga ana zaune kawai shiru, sai ya ce wai zaman banza ake yi. Ba sai ya ce bari ya ƙara so tun da an tsere masa da raka'a ɗaya. A ba haka zai yi ba. In gane jama'a?
Sai dai wannan kalma ta walau fa'al ba a yi bayani akan ta ba.
Eh, ko in yi aikata. An gane ko? Wa qama bi takbiri mudrikul imami fi rak'ataini aw tashahhudi salami. Wa qama bi tak ko ba mu yi wancan na gaba ba, na sama ba. Wa qama bi takbiri mudrikul imami, wanda ya riski Imam to ya miƙe da kabbara fi raka'ataini, ya sallah mai raka'a biyu ko huɗu ko uku, an yi raka'a biyu da shi, to ya miƙe au tashahhudis salami, ko kuma bayan tahiyar sallama ya miƙe da kabbara, matuƙar ana bin saraka'a. Kuna ji? Abin da muka sani dai kowace gaba ta sallah idan za a yi kabbara sai an miƙe. Amma sauran da ba gaba ba, to ana miƙewa ana yin kabbara, ana yin sujjada ana yin kabbara, ana yin ruku'u ana yin kabbara. Allah warin gwada. Ko? Liman ana cikin sallah, Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Idan kai kaɗai ne kana tsaye sai ka ce rabbana walakal hamd. Don me? Towarka tashi lokacin sami Allahu liman hamida ka tsaya kenan. A tsaye sai ka ce rabbana walakal hamd. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. To muƙaddara raka'a ta biyu ce na zauna. Eh? Raka'a ta biyu ce na zauna. To zan tashi sallar magriba ce ko sallar isha'i ko azhar ko la'asar. Allahu akbar. Na ce Allahu akbar lokacin da ke tasowa? Haka aka karantar da mu a littafin fiqh musulunci. Wa mudrikun salafatan aw wahida bighairi takbirin yaqum khudh fa'ida. Yace amma mai riskar raka'a uku, mudriku, shi mudriku din ismul fa'ili ne. To yanda fi'ili yake yin fa'ili, yanda fi'ili yake yin fa'ili, haka ismul fa'ili yake yin fa'ili. Wani lokaci haka ismul mafu'uli yake yin fa'ili. Saboda haka a nan amilu salasatan mudrikun ne, ma'ana waye masa fataha, karka ce ina dalilin fataha, kai baka ga aiki ba, amma kaga ismul fa'ili. Ismul fa'ili yana aiki irin na aiki. Kun san fi'ilin adaraka yudriku ne ko? To mudriku ismul fa'il, to shi yayi salasatan. Mai riskar raka'a uku Ko ɗaya. Kaga ba kan gaba ba ko? Uku ko ɗaya. Aha. Bi ghairi takbirin yaqum khudh fa'ida.
To a nan sai a ce wa qama bi ghairi takbirin ke.
Eh, yawa, bi ghairi takbirin shine a cikin waƙe ce bi ghairi takbirin yaqum, yaqum bi ghairi takbirin khudh fa'ida ya ayyuha talib. Mun kama, mun karɓi fa'ida. Khudh ayyuha talib fa'ida, karɓi fa'ida da aka baka. To ga tambaya, mun karɓa? Mun karɓi fa'idar? Allah sa mu yi aiki da ita. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah. Na san akwai lokaci, amma za mu yi tambayoyi ko kuma in karanta muku abin da na rubuta. Na'am. Na'am.
Bil imami qad nazal yatba'uhu
Walau fa in fa'al, in fa'al, walau fa'al in fa'ala. Ka gane? Ba lau da take neman jawabi ba. Kuna da lau, laula, la, duk tana neman laula Muhammadu la zahabtu. La zahabtu jawabi ne na laula. Lau ma Muhammad la qumtu. La qumtu jawabi ne na lauma. To ba ita ba.
Wannan launi yana ma'anar ilma.
Na'am. Ko za karanta muku shari? To ai wasu ba su da shi, amma dai ba laifi. Ta ina ne? Faɗin da kake so a karanta. Za a bar wasu a baya. Wa qama bi takbiri mudrikal imami, mudrikul imami. To za ku ga a hashiya lamba ta 3, almasbuqu idza adraka ma'a al-imami thalatha raka'atin min ar-ruba'iyya. To ka ce na biyu, na biyu na saman jama'a wai suwa suke da irin wannan mai sharhin su daga hannu don Allah. To gaskiya za mu basu da yawa a baya, amma ba laifi da yake fa'ida ce. Akwai ma wanda ba shi da hi samsam ko? Na'am, wanda ba shi da hi samsam ya daga hannu. Ba ka da shi wannan ɗin? Kai ma haka? Eh? Ya kuka ƙi saya? Don Allah ku saya jama'a. A ce wannan ƙaramin ma ka kasa saya? Ko kuma to wallahi karka ji ƙyashin sayan littafi. Wallahi duk abin da ka saya in na cinye zaka ci, in na ci ne zaka cinye. Idan riga ce za ta tsufa. Malamu Dr. Yusuf, idan aka ba mu minha pocket money, ana ba mu kuɗi muna karatu. Idan aka ba mu kuɗi mai yawa jama'a, karkace irin ɗan kaɗan ɗin nan, in ka fassara shi da naira yana da yawa ko a lokacin. Sai ce ku je ku sai isharul kutuba ya abna'i, yana ce mana ya abna'i isharul kutuba fa innal kitaba la yabla wal malabisu tabla. Haka yake faɗa. Ya na ku je ku sai littafi. Ka san wani in ya je kanti supermarket akwai suƙul juma'a, idan ya je sai ya kashe kuɗin daga riga zuwa takalmi, to za ka ga abin da kake so. Don kana so hankalinka ya dawo jikinka, ka san me ya kawo ka tukunna. Ado ba ado ya kawo ka ba.
Masu dabara ke zuwa su saya. To don Allah kar ku ji kyashin sayan littafi, duk daɗewarka sai ka mutu ka bar shi. Yanzu tunanin da za ka yi kawai in ka karanta littafanka, ‘ya'yanka ne wallahi gwanjo za a yi a kaɗa ƙararrawa, gidan wane ya faɗi ba mai tare shi. Wayo Allah. Eh, ba jami'a ba, IAS ta Kano, makarantar Sheikh Ismail Idris, makarantar Sheikh Gumi, babbar haya Islam ta farko. Da ya zo Giran Kadi, ya yi Giran Kadi, sai ya kai haka, ya ce jama'a in na mutu a ɗiba duk a kai can. Kaga wanda har ya faɗa haka, ka Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mu. Abu ɗaya gaji ga sunan uban a jiki, sai ya ƙara na ya gada. Zo raba gado ba a ce a sayar ba, a tattara za su amfane shi nawa a gadonsa. Jama'a ba shi da kyau, ya kuka mun shiru, ya za mu yi mu yi hakan? Sai an saya kuma sai an karantar da su. Allah taimake mu. Ina ne? Wa qama bit takbir ila akhirih, yani anna al masbuqa idha adraka ma al Imam takbiratayn lama imamuhu qama lil qada'i ma fatahu. Gane zai tayi da takabbara, li'anna julusahu imamihi al-akhiri kana fi mahalli julusihi al-wusta. Zaman liman nasa shine zamansa na tsakiya. Ina ma zan samu wani ya karanta min.
ومن المعلوم أن المصلي إذا قام من جلوسه الأول يكبر
Ka riƙa yi min wasalin ƙarshen.
يكبر ابتداء
Na'am.
بعد أن يستقل
Qa'iman. Kaga bayan ya miƙe tsaye, istaqalla qa'iman, bayan ya miƙe tsaye ce Allahu akbar. Wa kaza.
وكذا لو وجده في تشهد السلام
Ya samu liman a kan abin tahiyar sallama, jalas julus zamansa na ƙarshe.
فإنه يقوم بعد السلام إمامه بتكبير.
Ya miƙe da kabara don ba gun zamansa ba ne. Kamar yanzu ya fara sallah, don yanzu ba abin da ya samu a sallar.
بيان.
Ah, shikenan, haza ma'ana ƙaulihi wanda ya faɗa a baitocinsa. An gane wanda yake ba ya so kuma ya bari. To jama'a, kwanaki mun ce kowa ya je akalla ya karantar da tahiya ko? Masu waye suka karanta tsakani da Allah? Yawwa, bari in hannun dama tukun. Mutum na dama sun iya ko ka gyaggyara musu? Ka duba, kana bayar Allah tana ta kwabawa tunda ba a fili ake yi ba. Wallahi ku gyaggyara. Ai shi na faɗa a nan, nace mazan ma ya aka kare.
Tare da kuna ya masallaci.
Allah saka da alheri, Allah biya, Allah koye.
Bai iya ma ba sai ya shiru ba. To amma gaskiya kuma ku duba girmanta, sunna ce, sahabbai suna ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yu'allimuna tashahhuna suratan min alquran, kamar yadda yake koyar da mu sura a Qur'ani haka yake koyar da mu tahiya. Girman tahiya ya kai girma, zaman karanta tan shi ma haka. Na'am.
Tambaya da muka yi tahiya.
To.
Shi abin da yake ba shi mamaki, bai taɓa gama tahiya ba.
Sai a yi sallama.
Kullum imam ko ina ya je.
Ba ko ina ba ke kuwa.
Na tambaye shi me ya faru, sai ya ɗauka wai tahiya uku ake yi.
Allah sarki, to ka gani kamar yadda ake yi addu'o'i uku uku a ruku'u da sujjada, sai ya ɗauka a tahiyar ma kaga ya iya, amma malamin bai masa bayani ba. Allah dai ba zai ya zai ya gama yana yin guda uku. Ya yi ta mai ɗawafi a Makka a sa'ayi, wani ya dawo da ƙyar yana ɗingishi, ce kai wannan abu da wuya yake, ya ninka ɗawafin a wahala sau 10. Ya ce a eh sa'ayi. Na ce a guda nawa ka yi ne? Ya ce ba an ce in aka kewayo aka koma ɗaya ba, yadda ya yi ɗawafi haka ya yi sa'ayi. Mana daga Safa in ya je Marwa sai ya koma Safa sai ce ɗaya, maimakon bakwai ya yi 14, yana ɗingishi da ƙyar. To irin wannan ne, an ce a yi ɗaya ya yi uku.
Tahiyar ma ya dauna a shimawi zai gama ne.
Eh to an ga ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika lahu, ashhadu an la ja'a bihi Muhammadu haqqun wa anna jannata haqqun wa anna sa'ata atiyatu wa anna sa'ata haqqun wa anna sa'ata atiyatu wa anna la yab'athu man fil qubur. Daga nan ka kama kuma Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kuma sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. To muna na'am.
Ni ma alhamdulillah na fara da kan iyalaina, sannan sai kuma wanda muke karatu da su. To wanda ya zo zai ɗauki littafi sai ce kana
Ta ɗaukar littafi.
So gaskiya wasu sun yi giri, amma da yawa sai da na
Ka gani zai je littafi ko ina sama bai iya tahiya ba. Akwai wani wanda ya karantar? Allah saka da alkhairi. Ya kasa iyawa. Sai ka nemi aro take. Ka ci gaba, Allah ya ba ma. Idan kana neman kuɗi in baka samu ba dagewa kake yi. Ko ba haka ba ne? Mutum yana fama neman kuɗi bai samu ba zai daina ne? To tahiya ce zaka daina? Ka iya.
Makaranta falo da na yi, na yi a masallaci.
Ko kayi a masallaci?
Na koya musu a masallaci.
To sun iya duka, sun yi kaji? Ba koya musu kai ba. Faɗa kai a masallaci. Kai zo in koya mata hiya. Haka za ka yi.
Na yi ta yi, na yi ta maimaitawa.
Ba da shi kake ba gunsu su.
A inda nake koyarwa.
Wane eh zo tahiya. Ina kai ne liman.
A ni ba.
Ake kai ne mai koyarwa ne ko? Malam zo ka yi min tahiya. Ka yi haƙuri da Allah ba dan reni ba. Ba haka nake muku ba. Ai na san kun iya. Amma da ba sai a tsinci wanda bai iya ba ciki. Amma kana ta yi za ka yi mata ji ba da shi ake ba. A ka sake system ɗinka bai yi ba. Wani zo ka in kuma ka iya mu yi neman ƙaru. Tana haka. Allah ya saka mana gaba ɗaya. Na'am.
Lalle malam ya ba mu aiki kowa ya karantar da tahiyya ya fada. To akar makallahu na zo yawanci yadda ake karanta tahiyya Suna cewa attahiyatu lillahi.
Attahiyatu lillahi.
Yawwa, kuma attahiyatu ne. Da na zo sai na ce to ga yadda ake karanta tahiyya. Akwai yara na ƙanana a gida. Su kuma dama su ne suke ƙoƙarin koya. Yaran da muka fara da su cikin lokacin da aka rama kallon sai ga sun cafke tahiyyar nan gaba ɗaya.
Za su iya.
Sannan ita ma mahaifiyar ta ce Allah ya saka da alheri, lalle abubuwa akwai gyara masu yawa. Aka gyaggyara aka rama.
To ka fito waje ko a gidan kawai ka tsaya?
An fito da karantar da yara a makaranta.
An fito waje? To Allah taimaka. Akwai wani? Alaikum assalam.
Malam, mu mun karantar hada addu'o'in sallan
A'a, ni da ka yi min wanda na sa ka tuku. Yawa shi kenan. A gida ka fara ko a waje? Wanzu da shi ta kara karbi na baka yi ba? Ko su sun iya kayi yadda? Ka yadda da iya wasu? To shi kenan. Allah taimake mu. Mu dage me da me ka?
Ala sama'i nafsihi.
Na
Law wa amma law sama'i wa man yalihi yawa bilisqihi yana
mene? Mene me karatun? Babin me?
abun da ya shafi ɓoye karatu ko bayyana karatu.
Oho, na'am.
Wa amma law iktasara ala sima'i
Law tasara,
ala sima'i nafsihi.
Law kai tasara, law kai tasara.
Eh. Eh.
To bai faɗa haka ba.
Nafsihi.
Takaita akan jiyar da kansa da wanda yake kusa da shi.
Bilisqihi.
Eh?
Bilisqihi.
Bi?
Bilisqihi.
A kawo. Ina ne nuna. Aha. Wa amma law ala sama'i nafsihi wa man yalihi bilisqihi fi mahalli sirri fala sujuda alaihi.
Eh. Eh. Na'am, bilisqihi.
Ya dan faru da shi.
Na'am.
Ko ku biyu kuke sallah, liman da mamu ba, ko da yake dama liman da mamu ba a bukatan ka ji.
Eh. Na'am. Eh.
Kana sallah wani yana kusa da kai, idan kana sallah ku biyu ne, aƙalla kai liman na kusa da kai na ɗamfare da kai ya ji karatun.
Eh. Shikenan.
Ƙaranci kenan, ka bayyana mafi ƙarancin bayyanawa. Amma bayyanawa tana da kyau jama'a masallaci aƙalla su ji. Don me? Akwai sahagu, akwai kuskuren karatu, ko babu? Akwai tsayawa cik ya kasa gaba ya kasa baya. In ba a ji wa zai ji bare ya gyara maka, bare ya faɗi gaban. Saboda haka a riƙa yin wannan. Kuma sannan masu ji suna jin fassara, suna amfana da abin da ake faɗa. Sannan masu ji ba sa jin fassarar ma, sauraro suke, suna da lada. Kamar yadda muka sani, karatun ƙur'ani kana yi ana saurare, kana da lada, mai saurara yana da lada. Idan sujada ta kama shi, ta kama ka kai ma, matuƙar kun cika sharuɗa na yin sujadar. Mun gane jama'a? Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.